Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 28 na marubuciya Bili Asfari, wanda ni Mama Halim ke karanto muku. Wata irin gudanar kai ta saki haɗe da cewa tsohuwar gulma an dai ji kunya. Idan an santa sai a ja tsummo karan gafafuwa a sani inda aka yi yau shishigi bai yi rana ba. Bata kula ta ba, ta wuce abinta. Yaya Hauwa ce ta jiyo da kallon ta gefen da Inna Rukayya take. Ta ce, ai ke ce babbar uwar gulma, kuma zan dawo ta kanki. Na dawo gare ka, za ka sake ta ne ko ka fi so sai na wulaƙanta ta a gidan nan? Nan mu dan Allah kada ki raba ni da Rashida, ina matuƙar santa. Mai da san akan waccan mai idanuwa kamar na mujiya. Ko ba komai 'yar uwarka ce, Yaya Hauwa ta faɗa tana nuna Munira da ke jingina a jikin ƙarfen rumfa ta takure waje ɗaya. Wani irin shi'umin murmushi Inna Rukayya ta saki tana ayyana abubuwa a ranta. Cikin daka tsawa ta ce mushi, ka sake ta na ce. Durƙusawa ya a gabanta yana faɗin, inna miki ya haƙuri. Bakina ba zai iya furta waɗannan kalamai a gare ta ba. Ba za ka sake ta ba sai na tsine maka. Ta ba da tana ƙoƙarin buɗe baki ta tsine masa. Da gudu Rashida da ke laɓe ta fito ta durƙushe a gabanta, ita ma tana hawaye. Dan Allah kada ki raba mu innar mu, ki faɗi abin da kike so za mu yi. Amma kada ki raba mu kullum albarkacin abin da ke cikina. Rashida ta faɗa tana kuka. Wani irin mugun kallo ya Hauwa ta bi ta da shi tana kallon yanayinta da ɗan cikin nata da ya taso kaɗan a jikinta. Kafin ta ce, buhun uba me zan gani haka? Munafukan Allah, dama ciki ne da ke ake yi mana rufa-rufa a gidan nan? Turƙa shi. To idan tunaninki ya baki cewa wai cikin da ke jikinki na da wata kima ko daraja a wajena da har zai iya dakatar da ni daga ƙudurina, to kin sha ƙarya. Daga ke har wannan abin da ke cikinki. Ba na son ku, ba na ƙaunar ganin ku. Na haka kai ka sake ta, kaji na faɗa maka kafin raina ya ɓaci. Ya Hauwa ta faɗa cikin zaro idanuwa tana kallon Nuruddin. Da ya zuwa yanzu ga baki ɗaya ƙasusuwan jikinsa sun yi sanyi, ga wani irin zazzaɓi da ya ji yana shirin taso mishi. A hankali ya duƙo kai, bakinsa na rawa ce, inar mu ki dubi girman Allah kada ki raba ni da Rashida. Wallahi zan iya mutuwa idan kika raba ni da ita. Na yarda ba kya son Rashida, amma abin da ke cikin ta bai kamata ki sa shi a cikin wannan hayaniyar ba, saboda jininki ne. Tana buɗe baki ta yi magana ta ji muryar Baffa da tun ɗazu da yake yaƙi da zuciyarsa da ke shirin mutuwa ta sanadiyar raunin da ya samu. Ta maida sa mara amfani a duniya bayan da rayuwarsa ba mutuwa yi ba. Cikin ƙarfin hali da jajircewa da kuma mika dukkanin yaƙininsa ga Allah akan zai iya abin da ya sa a ransa, ya fara ƙoƙarin rarrafawa yana dafa bango. Addu'a yake maimaita a zuciyarsa yana ambatar dukkanin sunayen Allah a bakinsa. Ya shiga bin bango yana faɗuwa yana tashi. Wani azababban ciwo yake ji na ƙara taso masa tun daga kan ƙugunsa har zuwa tsakiyar kansa da kuma tafin ƙafafuwansa, amma haka yayi gaba yana taka saboda raɗaɗin da yake ji da yake taso mai a cikin zuciyarsa. Ya fi ciwon da yake ji yanzu a tattare da shi, har Allah ya kashi inda za su iya ganin sa. Faɗuwa yayi zaune, gumi na zubo masa a jikinsa, yana fitar da numfashi sama-sama. Ji suka yi cikin ɗaga murya Babba ya ce, kar ka kuskura ka saki matarka Nuruddin ko bana raye a duniya. Ke kuma ɗanki ne, ba zan hana ki duk yanda kike so da shi ba. Amma ina so ki sani a duk lokacin da kika yi nasarar sa Nuruddin ya saki matarsa, to ki sani ranar ne ma babu aure a tsakaninmu. Ki je ke ma na sake ki. A firgice ya Hauwa ta ɗago kai tana kallon sa jin kalaman da ke fitowa daga bakinsa cike da mamaki. Shi kuwa Nuruddin duk da babu wani ƙarfi a jikinsa da gudu ya taso ya wajen mahaifin nasa. Da gumi yake fita a jikinsa ga numfashi sama-sama ba tare da ya tsaya fahimtar maganganun da ke fita daga bakinsa ba. Buhu ya Hauwa ta wuce sashin ta ranta ɓace, ko kaɗan bata damu da yanayin da ta gan shi ba, balle ta yi tunanin ta ya aka yi ya zo wajen. Amma ga baki ɗaya yara da manya da ke gidan sun yi mamakin ganin Baffa a wurin ba tare da kowa ya riƙe shi ba. Kansa suka taru har da Munira da sai na Rukayya. Ana yi mashi sannu duk da Inna Rukayya ba kaɗan ta ji zafin bayyanarsa a wajen ba saboda yadda ya ɓata musu tsarin. Rashida kuwa tunda ta jiyo ta kalli Baffa daga durƙushen da take, shi ma yana kallon ta ta murmushi. Lokaci ɗaya kuma hawaye na yi mata kara kaina a fuska. Kasa tashi ta har sai da Inna Bilkisu ta zo ta riƙe ta.
Ta tashe ta tana mai godiya ga Allah da ya hana faruwa abin da ya Hauwa ta so ya faru. Wajen suka nufa lokacin Nuruddin yana rungume da Babba yana kuka, cike da tagwayen farin cikin da suka lulluɓe masa zuciya. Na farko ganin a karo na biyu Allah ya sake ba mahaifinsa dama sake taka ƙafafuwansa. Na biyu kuma yadda Allah ya kawo masa ginshiƙin da ya shiga tsakanin hana faruwar rabuwarsa da masoyiyar shi. Shi kansa Babba kuka yake yi, amma nasa na takaici da baƙin cikin irin matar da Allah ya jarabce shi da ita. Dago kansa yana shafa kan Nuruddin ya ce, ka yi haƙuri, dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Dago kai Nuruddin yayi yana jin wani sanyi a zuciyarsa, ya kalli Rashida da har lokacin kuka take yi. Ya girgiza mata kai alamun ta yi shiru tare da sakar mata murmushi. Hannu ta sa ta goge hawayenta, ita ma tana mayar masa da nata. Sannan ta juya ta shiga ɓangaren ta ɗebo ruwa a kofi. Durƙusawa ta yi tana karanta addu'o'in da ta iya, tana tofawa Babba. Murmushi ya yi ya karɓa bayan ta gama ta miƙa mishi yana sa mata albarka. Ya sha sannan ya miƙa wa Nuruddin sauran ya ce ya shafa mishi a ƙafafuwansa. Bayan mintuna kaɗan Babba ya gwada ƙoƙarin tashi, da sauri Nuruddin ya miƙa hannuwa zai riƙo shi ya dakatar da shi. Su dai mutanen gida duk suna tsaye cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Duk da Babba na jin zugi da zafi a tattare da shi, hakan bai hana shi gwada miƙewar ba, da kansa yana cije baki saboda zugi da raɗaɗin da yake ji. Har Allah ya taimake shi ya miƙe da kansa. Rufe idanuwa Rashida ta yi, hawayen da ke cikin idanuwanta suka samu damar zubowa. Tana addu'a a cikin ranta. Ihu yaran gidan suka fara suna tsallen ganin yadda Babba ya fara tafiya a hankali yana dafa bango ba tare da an riƙe shi ba. Juyowa Nuruddin ya yi rungume Rashida a gaban kowa yana faɗin, ke alkhairi ce a rayuwata da kuma ta mahaifina. Ya Allah, kada ka bani damar shakar lumfashi a inda babu Habibtina. Cike da jin kunya Rashida ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi tare da ɗan ture shi daga rungumar da ya mata, ta juya ta bar wajen cike da farin ciki a zuciyarta. Juyawa ya shi ma ya bi bayan yaran da ke biye da Babba suna tafi da ihun murnar ganin ya samu lafiya. Suna barin wajen Inna Rukayya ta ja wani irin dogon tsaki cike da takaicin Rashida. Babu babban baƙin cikinta yanzu kamar cikin da ta gani a jikinta, wanda tana ma da yaƙini shi zai ƙara zamowa shamaki kuma katangar da za ta ruguje wa 'yarta samun nata farin cikin. Cike da son muzanta Rashida daidai lokacin da ta saka kafarta za ta shiga ɓangarenta, ta ce, aikin banza da wofi. Aikin banza da wofi, zuri'ar 'yan tsubbu da boka da bin malamai. Daga gani an yi gadon buge-bugen ƙasa. Sai cak Rashida ce tana sauraron kalaman da take jifanta da su kafin ta shige wata ba tare da ta juyo ba balle ta kula ta. Zuciyarta tana faɗa mata kada ta kula ta. Dama shi ɗan adam haka yake, duk abin da yake aikatawa sai ya yi tsammanin kowa ma yana yin sa. Ko kaɗan bata ba wa maganar damar tsayawa a zuciyarta ba, tunda abin da ta faɗa da ita ya fi dacewa. Da gudun Munira ta biyo bayan Rashida har za ta sa kafarta ta shiga, sai ta tuno jan kunnen da yaya Nura ya mata. Rashida, Munira ta kira sunanta cikin sanyin murya. Juyowa ce tana kallon ta ganin tana son yi mata magana. Ganin tana son yi mata magana amma ta kasa shigowa, ta ce, Anti Munira, shigo mana. A'a, ba zan shigo ba, ya Nura ya tarar da ni ya maida ni tamkar jaka. Murmushi Rashida ta yi tare da dawo bakin ƙofar inda take tsaye ta ce, to gani Anti Munira. Susa kanta ta shiga yi kafin ta ce, na ji na tana cewa wai ke zuri'ar ƴan tsubbu ce saboda kin yi wani abu a ruwa kin ba Babba ya sha ya warke har yana tafiya. Dan Allah da gaske shi kike yi? Murmushin da bai kai ciki ba Rashida ta tare da gyara tsayuwarta sannan ta ce, a'a Munira, ba gaskiya ba ne, ni bana tsubbu kamar yadda Inna Rukayya ta faɗa miki, balle iyayena ko zuri'anmu. Amma muna roƙon Allah ɗaya da ya halicci cuta kuma yi maganinta cike da yaƙini kuma ya karɓa mana. Addu'a ce ne wa Baffa ɗazu don ya samu sauƙin raɗaɗin da ciwon da yake ji. Sai aka yi dace ta sauka bayan jimawarsa a zaune yana shan magani da kuma amfani da addu'o'i, wanda ina da tabbaci akan tasirinsu ne yanzu ya zama silar samun sauƙinsa. Bayan na tofa mishi addu'a a ruwa ya sha. La ashe Inna Rukayya ƙarya take yi. Na Allah ne ma za ki yi wa ya Nura a ruwa ya sha sai ya aure ni. Munira ta faɗa haɗe da matsowa kusa da Rashida bayan ta ɗan sassauta murya. Sai da Rashida ta yi dariya da duka haƙoranta suka bayyana. Sannan ta ce, a'a Anti Munira, ba zan yi miki ba. Domin duk sanda kike yi masa bai kai adadin wanda nake yi masa ba.
Sai dai ina baki shawara akan ke ma ki je ki roƙa wa kanki Allah da ya baki shi, amma ni dai ba zan yi ba. Ta ƙare zancen cike da mamakin sakarci irin na Rashida. Turo baki Munira ta cike da jin haushin ta, ta juya ta bar wajen tana faɗin, "Yar bakin ciki, Allah ko ba kya so sai na auri ya Nura, ba za ki zauna ke kaɗai a ɓangaren nan ba, tunda ni ma ina ƙaunarsa. Dole ne sai ya aure ni." Dariya Rashida ta yi tana kallon ta har ta wuce, ita ma ta wuce ta turo ƙofar ta. Na'ima da Aisha ma yaran Inna Bilkisu da ke zaune, dawowarsu daga wajen niƙa kenan. Don duk abin da ya faru ba sa nan aka yi, su ma suka sa Munira dariya jin abin da ya faru tsakanin ta da Rashida. Kansu tayo tana zagin su. Tashi suka yi suka fita a guje, ta bi tana daddanna musu zagi. Dama Inna Bilkisu na can ɓangaren Baffa ana murnar samun lafiyarsa. Ita ko Inna Rukayya ɓangaren yaya Hauwa ta nufa, ta iske ta cikin ɗaki. In ta yi nan sai ta yi can, tana ɗaɗɗaga hannu haɗe da cizon yatsa tana girgiza kai. Yanzu fa shikenan ba ki da abin yi, ya riga da ya ja miki raini a wurin yarinya, ya zubar miki da girma a gaban idanuwan ɗanki. Sai yadda suka ga dama za su yi a cikin gidan nan. Inna Rukayya ta faɗa tana watsa hannuwanta a baya. Ta riƙe su tana jiran amsar da za ta fito daga bakin yaya Hauwa don ta san ta yadda za ta sake tunzura ta. Idan ta zubar da makamanta ko kuwa tana nan da makamanta a hannu. A fusace yaya Hauwa ta jiwa da cewa, "Ina, wallahi ƙarya ne. Bai isa ba matuƙar ina raye. Ai faɗa da aljani sai an shirya, kuma duk lalacewar bushiya ta fi ƙarfin a taka ta da ƙafa, ko da kuwa da takalmi ne. Ni Hauwa ban taɓa sawa a raina zan yi abu ba na kasa. A tarihin zuri'ar mu ba a taɓa sakin mace ba, don haka ba za a fara a kaina ba. Ba dai ya hana Nura ya saki matarsa ba, to ni kuma zan sa matar Nura ta bar Nura har abada. Ko da hakan yana nufin zan mutu, wallahi sai ta bar cikin gidan nan. Ita ɗin banza da wofi." Murmushi na Rukayya ta yi kafin ta ce, "A to ni ma sai dai abin da nake gani, wallahi idan baki da gaske ba sai ta raba ki da ɗanki da mijinki. Yanzu haka fa ina kallon wasu surkullen da ta yi da wasu sambatu ta tofa mishi a ruwan sha, sai gashi ya tashi da kafarsa. Kai, wannan yarinya ita ma ina ganin da nata shirin take, dan ko yayin bata bar shi ba, tunda kika ga yanda yake wannan nan da ita kimanin watanni 11 yana zaune, duk rigima da fitinan nan da ake yi a gidan nan bai taɓa tasowa ba sai yau dan ya ji an ce za a sake ta. Ai kam ke ma ki san sai dai Allah ya kyauta kawai, amma ta gama da yaya balle kuma Nura." Ta ƙara shi zancen haɗe da fashewa da wani kukan munafunci. "Ke Rukayya, fita, fita ki bar nan ji da abin da yake damuna, dan yau dole in koma wajen malam baka da imani. Wannan shegen cikin da ke jikinta dole a dakatar da zuwansa duniya da ransa kafin ita kuma mu san abin yi. Gaskiya kam yaya Hauwa, ai yarinyar nan wallahi ta gama tona mana asiri." Tsaki yaya Hauwa ta ja ta ce, "Rukayya, zan zage ki, ki fita na ce. Akwai mai tona muku asiri kamar waccan asararriyar yarinyar da ke gaban ku? Har ba ku ga tona asiri ba sai ranar da ta buɗe baki ta faɗa a duniya cewa iyayenta shashashu ne ta bar san ciwon kansu ba tukunna. Ni na fara tunanin ma ba zan iya haɗa zuri'a da ita ba, a haifo min jika sak a kuturu da gwalmammiyar ƙafafu." Yaya Hauwa ta ƙare zancen tana turo Inna Rukayya waje haɗe da rufe ƙofar ɗakin ta. Tsaye Inna Rukayya ce tana ayyana kalar abin da za ta yi mata duk ranar da burinta ya cika kan wannan wulakancin da take musu ita da 'yarta. Sannan ta wuce ranta a ɓace. Ɗakin da babba yake ta nufa, fuskar ta sake don kar a fahimci yanayin da take ciki. Lokacin mutane sun taru sai shigowa suke yi. Ana yi wa babba barka da arziki. Babba Ali da Babba Usman su ma suna zaune a gefe, fuskokinsu ɗauke da farin ciki. Duk da shi Babba Ali ba haka ya so ba a ransa. Ya so sai sun gama shirin su tsaf. Mai faruwa ta faru, ko da zai samu lafiya. Gudun kada ya dakatar da su daga shirin da suke. Yaƙe kawai yake yi, amma haushi da takaicin tashin ɗan uwan nasa ya masa katutu a zuciya. Shi kan babba yana tsaye yana gaggaisa da mutane da ke shigowa. Kallo ɗaya Nuruddin yawa Inna Rukayya ya ɗauke kai haɗe da barin ɗakin. Dan yanzu shi ko ganin ta baya sanyi. Bayan an watsa ya rage su kaɗai ne mutanen gida zaune, sai faman zagaye falo yake yi babba yana yi wa Allah godiya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci tsantsan farin ciki da yake ciki saboda yanda ya bayyana akan fuskarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.